Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin Rahabiyya kenan, zama na 14, wanda Maulana Sheikh Mallam Muhammad Mamman Sallau yake gabatarwa a nan masallacinsa na bakin Degi. An gabatar da wannan karatu ne dai a yau Juma'a 26 ga watan 8 shekara ta 2022. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar wayar Ustaz Hussaini shugaban matasa, 9464400048. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka kuma sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Lahi a nan wajen masallacin Tande. Akaramakallahu, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، وشرح به الصدور ونور به القلوب وفتح به أعينا عميا وقلوبا غلفا وآذانا صما، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يسر ولا تعسر، عونك يا معين يا فتاح يا عليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna yi ma Allah godiya wanda ya nuna mana wannan rana ta ce Juma'a, babbar rana cikin ranaku na usbu', rana mai albarka da alheri, wadda a cikin wannan rana muna karanta littafin nan namu na Arabiya wanda yake magana akan abin da ya shafi gado. Yau ma da yardar Allah da tasirinsa za mu yin jalsa darasi kenan na 13 a daidai wannan lokaci na bayan magariba a wannan masallaci. Kuma gaya muna cikin wannan wata Muharram, wanda wannan wata na Muharram yau yana 28, hijirar Annabi tana 1444, daidai wannan wata na uku yana 26, miladiya 2022, inda yau ma insha Allah ci gaba ne inda muka tsaya a cikin wannan littafin namu na Arabiya. Yau ina gani za mu yin darasi ne akan waɗanda suke cin as-sulusan cikin furudul muqaddara da muka yi bayani a kai. Ina gani za mu shiga cikin annawa asani, inda mun ce cikin furudul muqaddara akwai nawal awwal wanda mun karanta shi, abin da ya shafi an-nisf, ar-rubu', as-sumun. To wannan idan muka duba su ne ake cewa an-naw' al-awwal, zaka ga kowane yana iya shiga cikin wani. To yanzu za mu shiga cikin an-naw' al-thani, wanda shi kuma ya shafi as-sulusani, thuluth, as-sudus. Su ma guda uku ne, su ma kowane su uku nan wani na shiga cikin wani, kenan suna da bambanci da waɗannan. To cikin annan usani da wanda za mu fara shine da as-sulusani, shine darasin mu na yau. To amma kafin mu shiga darasi na yau, kamar yadda muka saba kullum muke tambayoyi akan darasi wanda suka gabata, ba don komi ba a don mu samu kamar waɗannan darussa muna yi muna komawa, don mun san kamar karatun da muke ko fannin da muke karantawa fanni ne na gado, shi kuma fannin gado nisful ilmi. To an ce wannan fanni gashi na nisful ilmi, kai da kanka ka san Sai an yi da gaske za a iya tattaro wani abu cikinsu. Haka yana da kyau duk darussan da muka yi, in za mu kulla wani, sai mu yi tambayoyi akan darasin da ya wuce da waɗanda suka wuce. To kafin mu shiga yau ma haka ne, insha Allah za mu gabatar da tambayoyi cikin darsu. Tambaya ta farko, mun yi maganar zauj, mun yi maganar azzauja, mun yi maganar gadon miji, mun yi maganar gadon mata. Kowane kuma mun faɗi halin da ke sa wato ya gado. Akwai halaye waɗanda ke sa kamar shi miji ya ci gado ko mata ta ci gado. Akwai waɗannan halat ko? Tunda mun san cikin halatin da muka karanta game da shi azzauj, mun yi magana cewa ga abin da yake ci a ɓangaren ba a samu wanda zai hana shi ba, kuma akwai wani ɓangaren an samu wanda zai hana shi ya koma wancan hali na biyu. To muna tune da halin nan guda biyu da miji yake ciki na gadon shi. Sai ka ɗaga bakinka. Yana cin nisfi. Hali na farko, miji yana cin nisfi, bi ma'ana rabin dukiyar matarsa in ta mutu ko? Na'am. Hali na biyu, yana cin rubu'i. Akwai dalili akan haka? Dalili na Alƙur'ani wanda yake nuna haka. A'a, dalili cikin Alƙur'ani muka ce akwai dalili, ko ka amsa ta ba kenan yana cin nisfi, yana cin rubu'i ko? Mun yi bayani akan haka. Menene dalili na Qur'ani wanda yake nuna lalle miji yana cin rubu'i ko ya ci nisfi ko ya ci rubu'i? Shine abin da ake nuna. A'a, wai dalili na Alƙur'ani, aya wadda ta nuna yana cin nisfi ko yana cin rubu'i. Walakum nisfu, haka Allah ya ce ko, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam lahunna walad, sai ce kuma fa in kana lahunna walad falakum rubu. To ita ma mata haka ko, tana da wannan halaye guda biyu wajen ɓangaren cin gadonta. In ma ta ci, ko ta ci rubu'i ɗaya cikin huɗu, ko ta ci sumun ɗaya cikin takwas. Shi kuma kamar yadda Allah ya ce, wala hunna rubu' mimma taraktum in lam yakul lahunna walad. Sai ya ce ni to, kenan wala hunna rubu' mimma taraktum in lam yakul lakum walad, ko fa in kana lakum walad falahunna thumun. Haka Allah ya faɗa. Wannan shine dalili wanda ke nuna lalle mace tana iya ta ci ɗaya cikin huɗun dukiyar mijinta ko ta ci ɗaya cikin takwas cikin dukiyar mijinta. Wannan mun faɗi abin da yasa ake ba ta rubu'i saboda kaza kaza. Mun faɗi kuma abin da yake sa ake ba ta sumun. To, tambaya ta biyu, misali ne ake so. Ai nake ba da misali, amma yau ku za ku ba da misali. Misalin da nake so, kamar inda suka ba da misali gaya da wane da wane sun gamu, amma za a ba miji rabin dukiyar matar shi, matar shi ce ta rasu. Mun gane, matar shi ce ta rasu. Sai ka ba da misali kamar in wane da wane, da miji da wane suna nan, mata ta rasu, nan miji rabi za a bashi. Sannan komo rubu. Wa zai ka misali? Ka iya ka misali? Kamar in mace ta mutu ta bar mijinta, Tabbar mahaifiyarta ko ga miji ga mahaifiya, mahaifiya tana hana miji ya ɗauki nisfi. Kenan a nan wurin kawai mahaifiya, eh? Eh? Sai mijinta ya ci nisfi. Eh? Nisfi kuma? Nisfi fa. Eh? Inda zancen da muka, inda namiji ke cin nisfi in mata shi ta rasu, nisfi yake ci. Misali wa aka ce a ba da, kamar yanzu a ce mace ce ta mutu, kamar yadda wanda ya ba da ya ce, kamar yanzu mace ce ta mutu sai tabbar mijinta, tabbar uwa ko? Mun gane miji da uwa. Yanzu an ka zo rabon gado aka ce kawai mijinta ne tabbaro da uwarta, ni za ka ba shi? Eh? Nisfi me yasa? Saboda kaga babu wanda zai hana shi ya ci wannan nisfin. Akwai misalai yanzu ko da an ce ma zaujin wa akun shaqiqun, miji da ɗan uwa shaqiqi, mace ce ta mutabbar miji da ɗan uwa shaqiqi, ya hana shi ɗan uwa shaqiqi, to shine. To yanzu inda yake cin rubu'i fa, misali inda yake cin rubu'i. In mace ta rasu tabbar ɗanta to da miji ko, to kaga kenan a nan wurin miji dole ya fita nisfi ya koma rubu'i ɗaya cikin huɗu. To ita kuma mace in an komo aka san haka, mace ta rubu'i da sumun take ci. Misali inda take cin rubu'i, kamar in mijinta ya mutu, mijinta ya mutu ya barwa, eh, yana da ɗan kuɗi, sai a bata rubu'i. A to da wa za ka gama ta ce? Miji ya mutu ya baro mata da wa? Sai ka gama ta. Ai misali da ake so a gama ta da wani wanda yake baya hana ta ta ci rubu'i. Eh, ya bar matar shi, to ɗan uwa shaki. To duka dai waɗanda yake dai ba su hana ta ta ci rubu'i ko baban shi. To inda kuma take cin sumun fa, ɗaya cikin takwas. Da matar shi to. To yanzu wannan tambayo mun shayin ta wannan duk inda kamar ƴar uwa shaƙiƙiya ta ci nisfi. A taƙaice in an ce ƴar uwa shaƙiƙiya tana cin nisfi yaushe, cikin wani hali ne take cin nisfi? Za mu ce halin da ka ɗauki ka ce halin da babu waɗanda suke iya hana ta ta ci nisfin, sai kai ta zano su. Ai mun faɗe su ko? To in an ce kuma halin da bintul ibn take cin nisfi, shi ma za ka yi ta zano waɗanda yake in suna nan ba ta cin nisfin ko? To waɗannan tambaya guda biyu, ga ta uku. Yaushe ne ɗa namiji yake cin nisfin dukiya? Yaushe ne ɗa namiji yake cin nisfin dukiya? Ɗa namiji, ka zo a ce ma ga ɗan mutum ne namiji, amma rabin dukiya zai ci kawai cikin gado. Yaushe ne haka? Ɗa namiji ne, amma in an ce ma ka zo ka raba gado, in ce saboda kaza kaza, kai gaskiya rabin dukiya za a ba, ba ka iya cin. Akwai? Akwai? To ba rabi bai ce. In ka ce lissikar Rasulullah Hussein ba rabi bai ce. An ba shi biyu, an ba ta ɗaya biyu.
To da akwai inda za a ce a ba ɗa namiji. Iya mata biyu. Kun jiya, kamar mutum ya mutu a ce ga ɗan shi namiji kuma ga su waɗan gama ƙannan shi da ko guda biyu mata. To, ƙaddarta, a ƙaddarta yanzu miliyan 4 ya baro, kenan me za a yi? Kamar shi yadda ya ba da misali, shi yadda ya hasata abin kamar kenan sai a ba namijin miliyan 2. To amma kamar yanzu ga tambaya abin da ake so kamar tajriba ce dan dai kawai mutum ya kore. Tunda ai ba mai cin shi da man ɗa namiji ba cikin masu cin nisfi, ko an yi maganar nisfi sai ka ce a ba cikin masu sunan asibiti ne kullum zai ta. Mun gane shi zai wa asibiti ya ma ƴan uwan shi asibiti ne ke ma ƴan uwan shi mata na wani ma ko da an ba su ɗaya ɗaya an ba shi. Amma dan tajriba sai a kawo maka wannan sai ka ce a'a ai ba mu taɓa jin ba ɗa namiji yana cikin ashabun su ashabun nisfi ai mun faɗe su masu cin nisfi ko yana ciki, amma na tajriba sai a jefo shi ya iya cin cikin dukiya wa'inda ce da suka dukiya kawai rabi za a bashi a bare yana yiwa haka ɗa namiji sai dai ya kwashe dukiyar duk gaba ɗaya. To mutum ne ya mutu sai ya bar ɗan shi da ɗiyar shi da matar shi, ɗa da ɗiya da mata, wannan wa zai rabu? Ɗa da ɗiya da mata, ɗa da ɗiya da mata, kenan namiji da mace baro ɗiyan shi ne kuma da matar shi. Wanka ai ba ta da raba, ba ta da raba, ba ta da raba. Bashir, a ba ta tumun ɗinta. Za su yi lissa karan fil ba ni neman ka ga yadda za a raba, amma tun da kai haka shi kenan abin da ake buƙata. Saboda yanzu nan wurin kaga ai in mata ta ɗauki ɗayanta cikin takwas nawa za su saura? Bakwai za su saura, shi kuma yanzu ɗa da namiji sai an yi tafiyin mas'ala. To yanzu ba ta tun da ba mu kai ba, abin da ake so da yanzu ya gano kan cewa nan mata tumun take ci. To yanzu in mace ce ta mutu kuma tabbaro mijinta da uwa da uba, mijinta tabbaro, mace ce ta tabbaro mijinta ga uwarta ga babanta, mijinta tabbaro ga uwa ga uba. Mun yi ta yanzu muka yi mijinta tabbaro. Abinda ake so ka gane wannan mijin ake so ka gano me za a bashi, shi kenan abin da ake so. Nisfi za a bashi shine abin da ake so a gano. Me yasa? Saboda yanzu uwa da uba ne ba su tare shi ya ɗauki nisfin. Mutum ne ya mutu sai baro matar shi da uwa, mata da uwa, mata da uwa. Yanzu nan matan me za a ba ta? Eh? Rubu'i ko ɗaya cikin huɗu. Kenan uwa nan ba ta tare ta ta ɗauki rubu'in. To hayyo mace ce ta mutabbar mijinta da ƴar uwa shaƙiƙiya. To miji da ƴar uwa shaƙiƙiya. Miji da ƴar uwa shaƙiƙiya. Wa? To ai akwai ukhtu shaqiq. Ita ma tana cikin ashabun nisbi, ya zaka ba? Shi nisfi ita nisfi ya zaka? Ba za ka ba nisfi ka bar wani. Eh? A'a, yo na mun ce tabar mijinta da ƴar uwarta shaqiqiya. To mun san ko miji yana cikin masu cin nisfi, ukhtu shaqiqa tana cikin masu cin nisfi ko. To in sun gamuwa za ka ba ka bar wani. Eh? Saraba, rabin za ka ba su saraba. Eh? Eh, sai kowa ya ɗauka. Kenan miliyan 2 ne, kowa ka ba shi guda. To wannan fa kowa santa. Tun da ‘yan mutu ya bar matar shi da ɗansa, matarsa da ɗansa kawai, ka san matarsa da ɗansa kawai ya bar. Matar ga wani za a ba ta ake so a gaya. An kashe rabon gado aka ce ɗa mata ce kawai da ɗa. To ba shi kenan abin da ake to mai saboda mi Saboda ɗa yana. To wannan su ne tambayoyi wanda ya kamata insha Allah yau mu gabatar da abu da littafi mu dora sama inda muka tsaya. To, Bismillahir rahmanir rahim. Babu thuluthan, babu thuluthan. Wa thuluthan lil banati jama'a ma zada an wahidatin fasama'a وكذاك لبنات الابن فافهم مقالي فهم سافي الذهن، فافهم مقالي فهم سافي الذهن، وهو للأختين فما يزيد قضى به الأحرار والعبيد، هذا إذا كنا لأم وأبي أو لأب فحكم بهذا تصيب. ما ليس باب الثلثان. Wannan babi da za mu shiga kuma babi ne wanda zai yi bayanin masu cin kashi biyu cikin uku. In an ce sulusani cikin gado, za a raba dukiya ko nawa ce gida uku a ba da biyu. Ba bai kama da asulus ko? Asulus shine ɗaya cikin uku, amma an ce ma sulusani, to wannan yana gwada ni za a ba da biyu cikin uku. Shine bambancin shi da an ce sulus. Sulus ɗaya cikin uku, sulusani biyu cikin uku. To mun gama cikin rabi, mun gama cikin ɗaya cikin huɗu, mun gama ta ɗaya cikin takwas. Wannan su ne muka ce ma annau'ul awwal. To yanzu sai annau'ul Thani, shine as-sulusan. Cikin annau'ul Thani guda uku shi ma da as-sulusan za mu fara. To shine mala ya ce was-sulusani lil banati jam'a. Wai shi sulusanin nan bi cikin uku lil banat. Idan muka tsaya muka lura za mu ga na diya mata ne kawai jama'a, amma sai ya zan kamar sun gamu, ba diya mata ba guda ba ke, sai in sun gamu sun zan biyu uku huɗu abin da ya sa. Mun gane shine ce ma zada an wahidatin, shine inda aka samu in mace guda ce ta hau saman guda. Mun gane ma zada abin da ya hau saman guda shine jam'ikin. Jam'ikin daga abin da ya hau saman guda. Da an ce maka kenan mace biyu ne, kenan an samu wata ta hau saman guda ko sai an samu kenan mace biyu kenan ko abin da ya fi biyu. Fa sama'an wannan maf'ulul mutlaq, fa sama'a sama'a wai ka jiji. Mun gane fa sama'a ka jiji, haka ne ake ba masu sulusai. To a nan wurin yanzu da ya maganar lilbanat cikin huɗu ɗaya ne ya kawo cikin su waɗanda za su cin sulusai, yanzu nan ɗaya ya kawo su ne banat. In an ce banat iya na tsatsu, iyan mutum da ya haifa. Mun gane daga biyu ko abin da ya fi biyu, daga biyu dai abin da ya fi biyu in su za su gado to za a ba su asulusai. Mun gane. To amma da kai, mun gane in an ce banat, banat nan wurin tunda an ce banat kenan ana nufin banda guda kenan. Kai da na farko tunda ya ce banat, yana yanzu in guda ce ka san inda zaka zuwa ka nemi abin da za a ba ta ko in kamar ya ta tsatso guda ce biyar ka ce ita kaɗai, ita ba a sulusani ba za a ba ta ko cikin nisfu za ka koma ko. To amma da sun zan su biyu an samu wannan kai, sai an samu kai cin sun zan biyu. Mun gane kenan ba a buƙatar ɗaya. Yanzu kaga duka abin da za ku riƙe masu cin nisfin can su ne za a komowa a tsora guda guda su zan biyu biyu biyu, masu cin nisfi su ne za su koma su ci sulusayin. To amma da yake mun ka kai da mace sai biyu kenan cikin masu cin nisfin can sai wani ya huta, tunda masu cin nisfi nawa ne? Su biyar ne. To sai guda ya fita, wane ne zai fita? Miji, saboda shi kaɗai ne. Baka ce Miji biyu ko, amma bintu kana iya ta bintani, kana iya ta ukhtan, bintu ibn kana iya ta binta ibn, haka nan ma ukhtu lil abi ana iya ta binta li abi. Kaga suna iya zama bibi kenan. Shine wannan qaid kenan. In za su cin sulusani sai sun zan kenan su biyu, in sun koma guda kaidi a faɗi wannan an yada kenan sharadi kenan nan. Sannan kuma su zan mutasawiyatani. In nace mutasawiyatani, kamar yanzu in nace to a'a bintu sulbi ce da bintu ibn, mutasawiyatani ne, sai sun san kenan in na tsatsan ne su biyu ne ko abin da yake. Amma ba ni ɗauko bintu sulbi diyakka da shi kan ya haɗa ta ɗanka namiji ba ta, ko da su biyu ne sai mu ce a'a nan ba su sulusani. Mun gane, ba a ba su sulusani, dole sai sun zo daidai da daidai. Yanzu na ɗauko bintu da uku mutasawiyatan ba su daidai, shi ma nan ba yi wa sulusani, to sai sun zan mutasawiyatan, kuma yanzu suna cikin masu cin nisfi. To wannan kai da nace suna cin masu cin nisfi, wa za a fahimta? In na ɗauko uktaini lil ummi suna ci, ai sun uktaini ne ko, amma sai nace maka lil ummi su biyu ne, amma lil ummi uwa ce aka haɗa da su, ba shaƙiƙanka ba, ba la'abbanka, amma uwa kuka haɗa su, an kasa nan ba su shigo. Shine kai kenan. Yanzu su wa'annan banatin da muka ci daga biyu abin da yake biyu, to sai ya san kuma mun gane ba su da ɗan uwa. In akwai ɗan uwa sun ci sulusani, ɗiyanka biyu mata za su gane ka, amma akwai ɗanka za su ci sulusani. Mun gane ba yadda za a yi a ba su wannan sulusani za su ci shi. Mun gane, to sai kuma an kula da wannan, kamar wannan sharti, sai in ba su tare da ɗan uwansu. To wannan kenan. Wa huwa kazaka li banatil ibn, shi wannan dai sulusani hayo ana iya ba banatil ibn. An ce banatil ibn shikokinka na ɗanka namiji. Mun gane, shikokinka na ɗanka namiji, su ma in su biyu ne, in babu waɗanda za su hana su su ci wannan sulusani sai a ba su. Su ma kaga sai sun zan su biyu ko? Su ma kamar yadda na faɗi cikin bintaye, sai ya zan kuma su ma an duba an ga ba guda ba ce kenan, kuma babu wani ɗan uwa tare da su, kuma babu ibn can na sul. Mun gane, kuma babu binta sul ayi, kuma da sharadi ba haka za su shi shi. Sa'annan za a ba su lisani in babu wa'anci. Mun gane. To mala ya ce fafaham maqali fahama safi sihni, wato ka fahimci fa abin da nake gaya ma, abin yauni gare shi. Irin fahimta ta mai tsarkakakken kaifin hankali shine faham, fahimta ta safi zihn, mai tsarkakakken kaifin hankali. To kaga a nan wurin abin da ake so mu gane yanzu nan, mala yayi maganar bintai su suke cin sulusani ko? Saboda wannan mas'ala akwai inda aka ɗan samu kamar saɓani cikinta, kamar akwai wata aya da ta zo ta yi magana, aya ce ta yi magana akan cin wannan wato sulusani. Yanzu kamar inda Allah yake tafi in kunna nisa ko qasnatayn, ya ce falahunna thulutha ma taraka. In kan lura da aya cewa ta yi in mata ne, amma sai ta ce ko kasnatayn, saman biyu za a ba su kishi biyu cikin ukun duki abin da kabba. In kuka gane cikin aya, mafhumul aya, in mata ne mutum ya baro za su gane shi, amma mata nan sai aka ce saman biyu, eh daga uku tun ake saman biyu ko in an ce saman biyu kenan yanzu kenan in su biyu ne fa, in su biyu ne za a ba su kenan a mafhum, a yadda abin da za a fahimta cikin ayat wannan, in biyu ne mi za a ba su nisf ko? To haka an dangana wannan fahimta ga Ibn Abbas, amma sun ce Asar kin bai inganta ba. Mun gane abinda aka ce daga Ibn Abbas ne, yana cewa mata sai sun za uku za a ba su sulusani, in bi ne a ba su saboda Allah ya ce fa sanatayn, bai inganta. Kamar yadda Ibn Abdul Barr ya komo yadda mutane suka tai akan fasara aya, saboda ijma'a ne aka yi kan cewa abinda ake nufi fa in kunna nisa, in mata ne biyu ko sama abin da yake, haka ake fasarta aya. Me yasa malamai suke fasarta aya daga biyu saman abin da yake biyu? Saboda annabi ya raba gado, haka aka gano lalle mata biyu ne sultani. Muna tuna da gadon Sa'ad bin Rabi'a, ko Sa'ad bin Rabi'a sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. An kashe shi tare da Annabi a yaƙin Uhud. Da ya rasu sai bar ɗiyan shi biyu mata, sai ya bar amkin wayan, kenan wayan shi ko kanin shi. Mun gane yadda abin yake, yadda yusikumullahu ta shi. Sai ya baro ɗiyan shi biyu mata da aka shi a yaƙin Uhud, kuma ga wan shi. Kenan shi wanga wan zaman me yake ga waɗannan yaran? Amkin su ne ko wan baban su ne ko kanan baban su ne? To al'adar Larabawa kahin yusikumullahu ta sauko ayar da take magana akan gado, da ya jima an uwan shi ya rasu yana da dukiya, kawai sai shi gidan duk ya tattaro dukiyar da ka gidan shi. Ka san lokacin nan Larabawa ba araba, mata ba su da gado. A lokacin Annabi kahin yusikumullahu, tun can jahiliya kahin yusikumullahu ta zo ma haka. A sai ya tattaro dukiya gaba ɗaya ya bar wannan matar, kuma ya bar matar shi Sa'ad. Sai bar matar ba ta da komi, biyan ba su da komi. Su haka nan suke a jahiliya, da wani mace ba ta da komi na gado, maza su suke kwashe, suka ce maza suke tashi aiki, su suke ta irin jihadin su na jahiliya. Wannan matar Sa'ad sai ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullah, Sa'ad bin Rabi sahabin kai ya je yaƙin Uhud an kashe shi, amma ya bar ɗayan shi biyu mata, ya bar dukiya, amma wan shi ya je ya tattaro dukiya, ga su waɗannan yara aure za su ba su. A lokacin nariya ba ta da kuɗi na ita ina aure. Sai Annabi ya ce mata Allah ya shigo ayat da za ta kawo ta yi bayani. To ana nan sai yusikumullahu shi. Mun gane. To da yusikumullahu ta shigo sai aka kiraye shi aka karanta mishi. Aka ce Allah ya ce fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha mata. To kaga yanzu rabon iya bi mata ya fito kenan ko? Rabon iya bi mata ya fito kenan ko ana. To ita kuma mace ina rabon ta fito cikin yusikumullahu? Falahunna ko falahunna thum mimma taraktum. Sai Allah ya ce, aka karanta mashi, ai Allah ya ce kun falahunna thum, wannan matar shi da ya baro ta kuma tana da ɗaya cikin takwas ɗin dukiyar shi, saboda yana da ɗiyan gaskiya. To kaga ana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya raba dukiya, sai ya ba wa'annan iya biyu mata sulusa ne. Kaga ai sai ke karanta Qur'ani ko bayan kana wanda su ba kusa na sai. To amma nan wurin sai aka ga ya ba su sulusani. Menene sulusani? Dukiyar sai aka kasa aka ba su kishi biyu cikin uku. Mun gane. Kenan yanzu da yake wannan sai mun yi gaba za mu gane. Tunda yanzu cikin mas'alar kaga sulusani adda kwai da suma. Tunda mata tana son sum ko? Su wayannan yaran suna son sulusani. To kaga da yake shi sulusani yana cikin annau sani. As-sumun yana cikin annau al-awwal wanda muka faɗi ba su gama. Wani ba shiga cikin wani. Dan haka kenan ba yiwa kenan yanzu a raba dukiyar, dole ne sai an yi, sai an gyara. Dan sai an ɗauko wancan ukun can sulusan sai a buga cikin takwas. In an buga cikin takwas nawa za su ba da? 24 shine tsaf. Sai mas'ala ta koma 24. Kaga ta koma 24 sai a ce to ke matar Sa'ad cikin 24 nawa za mu ba ta? Eh? Uku ko? Ya ka gano uku ga ba cikin 24. Saboda takwas uku ce. 24 takwas uku ce. Gado fa sai ka iya lissafi da kyau. Saboda 24 ne ce.
Kenan takwas ɗin sai aka linka gida uku. Kenan cikin wannan 24 kenan uku za a ba. Mun gane? Su kuma yara fa sulusa ne gari suke da masu yawa. Eh? 16 za a ba. Saboda me yasa? Saboda yanzu kaga duk cikin shidda suna da nawa? Cikin shidda sulusanin shidda nawa ne? Hudu ko, tunda cikin uku biyu, cikin uku biyu. In ka duba kuma shidda nawa ke 24? Shidda huɗu take 24. To cikin kowace shidda ka ɗauko huɗu huɗu huɗu, sai ka ba su nawa? 16 za ka. Ga uku can ka ba mata, su ne yara an ba su 16. Eh? Saura nawa? Sannan shi amma yake, ashe biyar ma gare shi cikin 24, amma da lokacin da tattarewa. Mun gane, duk abin da mutumin ne ya baro sai a mai kishi 24. In miliyan ce 24 ne haka za a baro. A ba yara miliyan 16, a ba uwarsu miliyan 3, sa'annan kai ya ammuka mabiya. Wannan shine kenan gadon da annabi ya raba haka. Sai aka gano kenan ko kasuna ta nan da aka ce ana nufin kenan daga biyu ne ba daga uku ba za a ba su lissafi. Mun gane? Kenan wannan shine ake ce masu lissafi. Sai aka ba su wannan 16. To malam ya ci gaba ya ce, to haka banatul ibn ko ya ce wa huwa lil ukhtaini fama yazid hayyu. Kaga yanzu mun hudda biyu ko bintul sulbi guda biyu, bintul ibn su biyu suna cin sulusani. To wa huwa hayyu, shi dai wannan sulusani lil ukhtaini na ƴan uwa ne guda biyu kuma. Nace ƴan uwa guda biyu kenan, ƴan uwa shaƙiƙai guda biyu, da su ma da sharadi, ku riƙe sharuɗan fa kamar yadda muka faɗi can baya. An ba su sulusani da sharadin in babu namiji cikin su, sharaɗin haka, sharaɗin ba uba, sharaɗin ba uba ba ɗa, ko ɗiya an tabbata kenan ba ta bar su ko kaka, duka wa'yan gaba su barin su a ba su sulusani da sharaɗin a riƙe wa'annan kayan su sulusani sai ba wa'annan. To mala ya ce fa ma yazidu ko abinda ya hau, mun gane? To saboda daman su uktaina Allah ya ce fa in kana suntaini falahuma sulusani, su daman kuma an kiyasi ma da uktaini aka ba wa'ancan kuma bintaini as-sulusani, saboda su uktain dama Allah ya ce fa in kana suntaini falahuma sulusani, suna su ya fito zahir. In mata guda biyu ne shaƙiƙai ko la'abbai za a ba su gida kishi biyu cikin uku. To shine ya ce wa huwa lil ukhtaini, shi dai sulusani nan na ƴan uwa mata ne guda biyu, ba ma yazidu ko abin da ya hawa, ko su 100 ne fa. Yanzu idan mutum ya mutu aka ce duka ƴan uwan shi ne mata shaƙiƙai sun kai 30, za a kasa duke shi kishi uku a ba su biyu a ba. Fada bihil ahrar wal abid, wannan hukunci da muka faɗa na sulusani aba uktaini da saura, to sun yi hukunci da wannan al-ahrar iya waɗanda ba bayu ba, wal abid bayu ma sun yi wannan hukunci. Sai ma'ana hukunci ne wanda aka gama a kansa, ba wanda ya bauɗe ya ce ba haka ba. Hada idza kunna li ummin wa abi, waɗannan ƴan uwa fa idza kunna, idan suka kasance li ummin wa abi, ƴan uwa ne wanda aka haɗa uwa da uba da su ne shi ɗin kenan ko aw li abi, ko in babu wa'yancan sai li abi. In akwai uktaini li abi su ma za su gada, ƴan uwanka ne uba kuka haɗa, da sharaɗin babu kenan, kuma babu shaqiqiya ko sharaɗin babu ɗa babu uba ba kaka, su ma da sharaɗin haka, da sharaɗin su ma li'abin ba su da ɗan uwa, shine zai sa su ma a ba su sulusani. Fa hukum bi hada tusibi, kai hukunci da wannan abin da nake maka bayani. In kai hukunci tusibi sai kai ka kai. Babu sulusani, wannan babi zai bayani akan sulusani, samun biyu cikin uku.
Wasuluthani shi samun biyu cikin uku lil banati jama'a na iya mata ne in suna haɗe daga bi kenan abin da ya samu. Maza da an wahidati shine in an samu daɗuwa mace an wahidatin daga ɗai, kaman guda ta hau bisa guda sun zan biyu, fa sam'an ka saurara saurara. Wa huwa shi da hayyo sulusani kazaka haka ne li banatil ibn, na banatil ibn na jikokinka ne na ɗanka namiji, su ma daga bi abin da ya samu. Fa fahama ka fahimci magana makali magana ta fahama safi zihni irin fahimta ta mai tsarkakakken kaifin hankali. Wa huwa hayyo dai shi sulusani lil ukhtaini na ƴan uwa ne guda biyu shakikai ko li abbai fa ma yazid ko abin da ya hauda. Qada bihi al ahrar wal abid, ya sun yi hukunci da wannan hukunci waɗanda yake iya ne da waɗanda yake bayi. Hada wannan kuka irin wanda hukunci idza kunna li ummin wa abi, sun kasance su ƴan uwan an haɗa uwa da uba da su, wa auli abin ko ko babu wa'ancan akwai wanda aka haɗa uba da su. Fa hukum bi hada tusibi, kai hukunci da wannan sai kai katai. Inda ya ce li abin wa um wa abin, li ummin wa abin, kuma ya ce li abin wace wa'annan ya fidda cikin uwa ke. Li ummin ba su shigowa, li ummin za mu zai gaban su nan gaba. Su yanzu ƴan uwanka li ummi gaban su ce, ƴan uwanka wanda kuka haɗa uwa da su ba su kama da shakikai, ba su kama da la'abai, kuma ba su fahimta in iko Allah. Za a ba su faralinsu, za mu yin shi nan gaba. In gane faralinsu Allah ya faɗi da haka, su ba wai wani abu suke jira ba, su faralin suke jira. Kuma su ne za ka ga gadon su Allah bai bambanta namiji da mace. Su ƴan uwanka lu'ummi, an ce yau ka mutu ka ba ƴan uwanka da ka bar su waɗanda ku haɗa uwaye. To in maza da mata ne za a ba, akwai abin da ake ba su, ko ɗaya cikin shida ko ɗaya cikin uku, ta ce su je su raba. Ba su lissa kalin suna su yadda aka ba namiji za a ba mace. Wannan shimfiɗa ne kayan mu gare su, tunda nan gaba su ne za mu shiga. To wannan shine darasin mu na yau. In akwai tambaya ciki sai a yi, in babu akwai takaratin da ke shirin. Aha. Na'am. Eh, su ma la'abin haka nan, ‘yan uwanka mata wanda ku haɗa uba. In gane? In kamar akwai namiji, mata ake nufi. Ko da ya ce lil ukhtayn li ummin wa abin, kuma lil ukhtayn li abi. Sai sun zama mata ne guda biyu ko abin da ya da sun samu wani ɗan uwa li abi kuma ba zancen sulusani, sai dai yau musu asa. Sai dai su kwashe dukiyar saraba ilin zakar su lafiya. Shi kenan? To, sai mu yi takara. Mu yi takara sulusani. والثلثان للبنات جمعا ما زاد عن واحدة فسمعا، وكذاك لبنات الابن فافهم مقالي فمصاف الذهن. أختين فما يزيد قد به الأحرار والعبيد. هذا إذا كنا لأم وأب أو لأب فكن بهذا تسدي. وثلثان للبنات جمعا ما زاد عن واحدة فسمعا، وكذاك لبنات الابن فافهم مقالي فمصاف الذهن. فهو للأختين فما يزيد قد به الأحرار والعبيد. هذا إذا كنا لأم وأب.
Sulusani. Na'am. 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 لا به الأحرار. Na'am. Fa'amal cikin wani wuri fa'amal yake cewa ko duk wannan guda ne, fa'akum fa'amal. Fa'amal wai ka yi aiki da wannan ko ka yi hukunci da wannan. Wasu lusani. ما زاد عن واحدة فسمعا. إقامة في الذهن. نعم. نعم. كل أب. نعم. ففهم قال فما صاب الذهن ثاني فما يزيد. نعم. لأم وأبي فقم بهذا الحسن. واحدة وهو كذاك لبنات الابن مخالف مسافة الذهن. فاز به الأحرار والعبيد. هذا إذا كنا لأم وأبي
أو لأبي
فكن بهذا تسبي والثلثان ما زاد عن واحدة فهو. نعم. هذا إذا كنا لأم وأبي فاعمل بها تسجدي. ما زاد فهو دي. نعم. والنصف فرد خمسة أفراد، الزوج والأنثى من الأولاد، وبنت الابن عند فقد بنت، والأخت في مذهب كل مفتي، وبعدها الأخت التي من الأب عند انفراده.
والربع فرد الزوج إن كان مع من ولد الزوجة من قد منع، وهو لكل زوجة أو أكثر مع عدم الأولاد فيما قدر. وذكر أولاد البنين يعتمد. والثمن للزوجة أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي ولا تظن الجمع شرطا. والثلثان للبنات جمعا وهو كذاك لبنات الابن فافهم. وهو للأختين فما يزيد قد به. هذا إذا كنا لأم وأبي.
أو لأب.
والربع فرد الزوج إن كان معا من ولد الزوجة من منعا.
ولكل زوجة أو أكثر مع عدم الأولاد
يعتمد. والثمن للزوجة والزوجات
مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي.
ولا تظن الجمع شرطا فافهمي.
والثلثان للبنات جمعا
ما زاد عن واحدة فسمعا.
وكذاك لبنات الابن.
فافهم مقالب مسافة
وللأختين فما يزيد.
قد به الأحمر والعبيد.
هذا إذا كنا لأم وأبي أو لأب فاعمل بها.
والثمن للزوجة والزوجات
مع البنين أو مع البنات أو مع أولاد البنين فاعلمي.
ولا تظن الجمع شرطا فافهمي.
والثلثان للبنات جمعا
ما زاد عن واحدة فسمعا.
وكذاك لبنات الابن.
فافهم مخالف مسافة
وللأختين فما يزيد.
هذا به الأحرار والعبيد.
هذا إذا كنا لأم وأبي أو لأب فاعمل بها.
والثلثان للبنات جمعا ما زاد عن واحدة وهو كذاك لبنات الابن. وهو للأختين فما يزيد قد به الأحرار والعبيد.
هذا إذا كنا لأم وأبي أو لأب فاعمل بها.
Allah ya mana fatahi na ilimi, Allah ya ba mu ikon gane gado, Allah ka yassare mana, Allah ka yassare mana, ka yassare wa la shar, subhanaka wa bihamdika ya ali. Allahumma.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, an saurari karatun littafin Rahabiyya kenan zama na 14 wanda Maulana Ashek Mallam Muhammad Mamman Sallau yake gabatarwa a nan masallacinsa na bakin Degi. An yi wannan karatu dai a yau Juma'a 26 ga watan 8 shekara ta 2022.
Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu kan lambar shugaban matasa Ustaz Hussein, wanda aka fi sani da Tawayye, 94 64 00 48. Ga masu buƙatar wannan karatuttuka sai a tuntuɓi Malam Umar Da'iyar Layi a nan wajen masallacin Tande. Abubakar Muhammad Aljabbari muka yi ƙoƙarin kawo muku wannan zama, mu haɗu a zama na gaba.